Haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatu da aka saba na tarbiyya, wanda muke ɗan yin tsokaci akan kaɗan daga cikin makircin Yahudu, ko muka ce ba duka ba, ɗan kaɗan. To, a yau insha Allahu ta'ala muna tare da babban bako, Dr. Jamilu Aliyu Waziri, shugaban matasan Bauchi na Ahlus Sunna. To, sakowar malam kenan dab da magariba. Dan in na ce wa malam nan za a yau, kila zai tafi masauki. To sai ne ƙoƙarin baza koma dan ya zo ko da gaisawa ya da jama'a, insha Allah wani lokaci zai sake zuwa musamman. Za mu ɗan yi karatu ɗan kaɗan, sai malam ya ɗan buɗe mana ƙaramar jakar, ya kila babbar sai ya dawo. To muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Da yawan ku kuna sauraron gwagwarmaya da ake yi, ku riƙa ba 'yan uwa ahlus sunna uzuri, kuma kuna bibiyar su. Wani shi ya san irin gwagwarmayar da yake ciki a inda yake, haka gwagwarmayar da'awa take. To Allah ta'ala ya sa domin sa muke yi, kuma Allah ya mana sakayya da aljanna. Waɗanda suke da littafi su duba shafi na 181. Ɗan abu kaɗan zan haska mana lura da yanayi. Na ce abin tsinka za mu riƙa yi ko? Abin da suka ce can kusan ƙasa ko ka ce tsakiya, suka ce laƙad bazarnar khilafa baina kulla wahidin wa gairihi fi jami'i aghrad al-umamiyyin ash-shakhsiyyah wal qawmiyyah bi nashr at-ta'assubat ad-diniyyah wal qabliyyah khilal 20 qarnan. Suka ce haƙiƙa mun yaɗa saɓani baina kulla wahidin wa gairihi, tsakanin wannan da wannan, wato saɓani na ƙirƙire. Shi saɓani ɗabi'a ce da Allah ya halicci mutane a kanta, wala ya zaluna mukhtalifi. Ɗabi'a ce ba za a gushe ba ana yin saɓanin. To banda wancan saɓanin, to kuma akwai saɓani ɗan ƙirƙire wanda an ƙirƙiro shi ne da gangan, domin idan kanku ya haɗu za ku tashi ku yi aiki. To sai a ƙirƙiro maku saɓani da ba zai bari ku yi aiki ba. Jama'a mun fahimci matsalar? Zama za a yi a kalla ya kuke, sai a duba wace irin hanya ya dace a bullo maku. Na yi magana a nan akan Jaruma Hausa, haka ne? Farkon al'amari da in ka ga wannan tasha ta Jaruma Hausa, kai ka ce ni kaɗai ne mutum a Najeriya. Dalili kuwa, ni na gansu a social media, farkon ganinsu da saurarensu. To Allah cikin ikonsa ya kaddara mun karanta irin waɗannan littafai, kuma irin waɗannan bayanai an yi mana su. Sai Allah ya sa sai na ankara da inda aka sa gaba. Da na fito na yawa al'umma jawabin farko akan haɗarin Jaruma Hausa, sai ya zama na kowane bidiyon su ni ne alal sadara. Ana ganewa? A wannan mimbarin na ƙalubale na ce Jaruma Hausa, kowace ce ke, ni gani a bayyane, duniya na gani na, ke ma ki fito a ganki. Ko ba haka ba? Ni gani kuma ga inda nake, faɗi inda kike mu same ki, muna da magana da ke. To irin wannan mutanen da ake ɗauko su musamman don a yi amfani da su su sa saɓani tsakaninmu. Menene aikin Jaruma Hausa? Shine fasa musulmi gida biyu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Duk wanda ya tashi a Najeriya yana musulunci bai san bambancin Bafulatani ba da Bahaushe. Ana ganewa? Bai san bambanci ba Bafulatani da Bahaushe. Don haka ma da wuya ka ji mutum ce ni Bahaushe ne, sai dai Hausa me haka muke. To yanzu ba za a iya cin nasara a kanmu ba sai an fanɗara mu.
Sai an farraka mu. Sai aka ƙirƙiro irin Jaruma Hausa. Sai a duba baƙin arne, ku lura ba arne kaɗai ba, ordinary baƙin arne mai jin Hausa raɗau, ba ma guje ko ba ma gujiya, sai fito ce shi bai yadda da Hausa Fulani ba, sai dai a raba a bashi gidansa. Yanzu haka ba su daina ba, akwai ƙungiyar Hausawa zalla. To kifi na ganin ka mai jar koma. Kuna ganewa jama'a? Ina son ku fahimci abin da kyau. Wannan shine at-tafriqul mumanhaj, raba kai da aka zauna aka kashe kuɗi a kansa. Rabon kai, jama'a muna ganewa? An yi zama ne don a raba mana kai. Kuma ba a cewa ba a samu nasara ba, an samu 'yar nasara, saboda duk sadda aka shigo al'umma ana amfani da mai da wawayen cikinsu. Su kuma Fulani, to da gangan aka bar Fulanin daji cikin jahilci don su zama sahalul manal. Ran da aka tashi amfani da su, to ba su gane me ake nufi. Domin ai da Bahaushe ya tashi yana cewa 'yan bindiga daɗi. Ita bindiga ba ai daɗi gare ta, da ka harba rata ta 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 ko ba gaba. Don haka sai aka mai da Fulani 'yan bindiga daɗi. Ba ina nufin duka Fulani ba fa, a'a, waɗanda aka maida abin da aka maida. Yanzu duk inda ka tashi ka ce kai ba Fulatanin ne, sai a riƙa ganin kai ma kana cikin waɗancan. Ba ku san an yi lokacin da ake kallon kowane Babarbare ɗan Boko Haram ba? Ba a yi wannan ba? Manufa ce. Sai da muka tashi tsaye cewa fa ba bare bari 'yan Boko Haram ba ne, bare bari ba 'yan Boko Haram ba ne, wasu ne daga ciki waɗanda suka bi wannan tafiyar aka yi, amma ba tafiya ba ce ta wani yare, don kada a rusa wani yare. Hakanan Fulani ba 'yan bandit ba ne, 'yan bandit ɗin kaɗan ne, ba su kai kaso 10 ba bisa 100. Waɗanda suka yi Boko Haram a cikin bare-bari ba su kai kaso 10 ba bisa 100. Ko kuna ganewa? Kenan me ake so a yi mana? Ana so a farraka mu ne ko? To sai suka ce wannan saɓanin da ake samu ana samun shi ne koko a'a? Suka ce a'a, laqad bazarna al-khilafa baina kulla wahidin wa gairihi. Mu muka yi aikin yaɗa saɓani tsakanin wannan da wannan. A ina? Suka ce fi jami'i aghradil umamiyyin shakhsiyati wal qawmiyya, a cikin dukkan yankuna na waɗanda ba Yahudawa ba, a shakhsiyya wal qawmiyya, abin da ya shafi individuals, ɗaiɗaikun mutane, kaga wane da wane suna saɓani. Yadda kake ganin muna zama muna karatun nan, Allah ka san saɓanin da ke cikin zukatanmu ya mu ya mu. Wannan baya son wannan. Mafi yawan masallatai, na taɓa yin wannan karatu, saboda kun san wanda bai da hikimar wa'azi sai an yi haƙuri da shi. Ku yi ƙoƙarin karɓa abin da muke faɗa. Rashin gazawanmu a wurin hikima, ku sani Allah ne ke ba da hikima. Ana ganewa? Wato hanyar da zan biyo a gane ce ban iya ba, sai in yi ɓaro-ɓaro, sai a samu matsala. Yawa, ku yi haƙuri, na sha faɗa muku wannan. Ku ɗauki karatun, ku bar ɓangaren gazawarmu, amma ku gane mai muke cewa. Da yawa na faɗa, ɗaiɗaya ne masallacin da ba a rigima liman da na'ibi. Eh, ɗaiɗaya ne masallacin da ba a rigima liman da ladan. Ɗaiɗaya ne masallacin da ba a rigima 'yan kwamiti da liman. Ɗaiɗaya ne, ban ce babu ba, amma dai ɗaiɗaya ne. Jama'a, ko muna ganewa? Don haka ya jama'a, duka me nake so in kawo mana? Abin da nake so in kawo mana shine, hatta wuraren addini akan turo wasu mutane don su raba kan mutane. Aikin su kenan. Shi yasa Allah ya la'anci mai annamimanci. Wane ya ce kai kaza ne, ai dama kai ma kaza ne.
Ba haka ake ciki ba? Tsakanin mata gulma, tsakanin maza gulma, tsakanin kaza. Mun fahimci wannan? Wa'annan abubuwa suka ce mun zauna mun yi aiki don ganin mun kawo saɓani a ɗaiɗaikun mutane da kuma yanayin wato ƙaumiyya, ƙabila kaza, wato ko jama'a kaza ko gari kaza. Bi nashri ta'assubati diniya, ta hanyar yada ta'assubanci na addini. In ne magana ba ta daɗi, ina so in yi kuma ina jin tsoro. Ko ba ba? Amma in an yi ba ta daɗi. Yanzu yadda wasu 'yan izala suke da ta'assubanci, idan ba ka ƙungiya ka shiga uku. Tsakani ga Allah akwai haka ko ba a yi? Kai fitar da saura ma izala da izala, kai dai baka isa ka ce ba ɗaya izala ba, dan ka san akwai ta. Ita ma ɗaya izalar ba ta isa ta ce ba taka izalar ba, kowa sa akwai kowa. Ko da ke ba a san ma yin wannan magana, wai a riƙa cewa akwai ba ta. Haba malam, haba malam, me yasa muke yaudarar kanmu? Ka san akwai su, sun san akwai ka. Ni ba na so mu gina akan ƙarya. Ɗazu muna tare da wani ɗan uwa, wasu mutane sun zo suna gaya mai an yi wani ciniki an biya, ya kamata a ba su kuɗi na kuɗinsu na haya su tashi. Wai sai ya tsaya yana cewa wai zai duba ya gaya za a yi. Yana faɗa min cewa amma fa ni ban faɗa musu gaskiya ba. Na ce a'a, zo mu ji. Muka je na ce kai, an ba da kuɗi miliyan 1,400,000, ku je a ba ku kuɗin ku. Da kuma gane ba? In ta je ta dawo za ka zama mutumin banza. Wane dama ka sani? Ya ce to wannan hanya ce ta zama mutumin banza. An ba da kuɗi miliyan 1,400,000, ku je a sallame ku ku tashi. Fakat, amma ba daɗi. Ko ba haka ba? Wancan ya yi cuta, ya ce ɗan rufa ma asiri. Haƙƙin jama'a ne, ce ɗan rufa ma asiri. To irin wannan halin ba halin musulunci ba ne. Kuna ganewa? Mu ɗoru akan gaskiya. Tsakanin izala da izala, idan wannan ɗan izalan nan ne ganin wancan ɗan izalan yake kawai yadda yake ganin shi, tsakani ga Allah haka ne? Tsakani ga Allah nake tambaya. Eh, dan zaka maimaita gaban Allah ba gabana a nan ba. Shi ma wannan ɗaya ɗan izalan haka yake kallon ɗayan. Wanda ba ruwan shi da ƙungiya kamar ya kashe wanda yake ƙungiya, kamar ya kashe mashi uwa. Kaga mutum na jin haushin ɗan ƙungiya. A'a, shi ma ɗan ƙungiya yana jin haushin ɗan ba ƙungiya. Wannan tsakanin ahlus sunna da me? Da ahlus sunna. Wannan ba daidai ne ba. Akwai mutanen da sunna ta haɗa, wasu ansaro sunna, wasu izala, wasu salafiya, wasu ba ƙungiya. Ba haka muke ba? Dukkan mu abu ɗaya ne, alkitabu was sunna shine abin da ya haɗa mu. Idan ba haka muka yi ba, to fa kafin mu warware kullin da ke tsakanin mu an mana nisa. Da mun san kullin da ke gaban mu, wannan ɗan tsegumin da ke tsakanin mu, da mun manta da shi, mun tunkari babban matsala. Amma da yake ba mu fahimci matsalar da ke girman matsalar da ke gaban mu ba. Ka san wani lokaci wahala ke sa a haɗa kai. Shi yasa in ka je inda musulmi suke minority, sai ga kansu a haɗe, sun ji wuta, sun ji jiki, amma a gida su yi ta faɗa da juna. A to malam, tun da kaga an haɗa kai da inyamuri da bahaushe a Ingila, ai kai kasan an ji wuta. Da ko ba haka ba? We are Nigerians. Nan kuma ya ce Biyafara ne shi, can kuma ya ce we are me. Saboda me? Yanzu ƙasar Biyafara ba ta, don haka wannan ƙasar da ya tsana dole ya ɓoye a inuwanta don ya cimma abin da yake so, a yadda ma yana da ƙasa, kuma a jingina shi da ƙasar don a ba shi haƙƙin da ake ba 'yan ƙasar. Wane mutum? Kuna gane jama'a? Amma in ya dawo nan ya ta zagin Najeriya, yana cewa menene suke kiran Najeriya. Duka wannan me nake so in kawo mana? Yaɗa mana saɓani aka yi tsakaninmu da gangan. Idan kun gane wannan, suka ce ta hanyar da suka bi, sun bi ta'assubancin addini, wanda shine mafi bala'i. Ta'assubancin me? Addini. Sannan suka ce wal qabaliya, da ta'assubanci na ƙabila. Mun yi amfani mun tabbatar ƙabila kaza ba ta san ɗan ƙabila kaza. Yanzu kaga ai an ɗan yi juyin mulki a Nijar.
Idan ka lura, wasu waɗanda suke da ƙarancin basira sakamakon juyin mulki da aka yi a Nijar, wasu da suke da ƙarancin basira da hangen nesa suna cewa ɗan wata ƙabila ne ya yi wa ɗan wata ƙabila juyin mulki, suna so su mai da abin ƙabilanci. Muna fatan Allah ya sa kada su samu nasara, domin ƙabilanci bala'i ne. Kuna ganewa? Suna nema su mai da abin mai ƙabilanci, alhali ba ƙabilanci ba ne, domin waɗanda aka yi juyin mulki cikin sojoji akwai 'yan wancan ƙabilar. Inda ƙabilancin za a yi, ai ba su goyon baya. Me nake so in kawo mana? Shaiɗanu da ma'aikata na Yahudu, idan suka ga abu ya faru sai su zauna su duba su ga ta ina za su shigo da wani abu, ko ƙabilanci ko ɓangaranci ko yankinci, ko sai sun shigo da wani abu dai wanda zai sa a farrake. Kun fahimci wannan gaba? Sai suka ce bi nashri ta'assubati diniyati wal qabaliyati. Sai aka tambayi Yahudu, wannan aikin da kuka yi kwana nawa ya ɗauke ku? Sai suka ce khilala 20 karnan, sai da muka yi ƙarni 20, shekara 100 sau 20 muka yi muna ƙulla wannan bala'in kafin ya ƙullu. Amma mu yanzu muke so mu ci nasara yau. Ina jin kwanan nan muka fara takaful, ƙila mun daina. Ni da na daina jin ɗure takaful ɗin ma. Wannan fa abu ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan abin da ke gabanmu. Takaful kaza ne, kaza ne, kaza. A'a, mun kasa zuwa ko ina. Kila ban sani ba ko ban san me ya faru ba, kila ko wata gulma ce ta taso. Dan baka raba mu da gulma, ni kuma baka raba ni da faɗa. An bayyana ai. Ai ba yau aka fara ba. Idan an yi a nan, maimaitawa aka yi a wasu wuraren da na sani. Don haka ba laisa bil garib, ba bakon abu ba ne a gurina. Tunda abin da ake so a yi ai alheri ne. Shaidan dole ya kawo ziyara. Shi kuma shaidan yana da yara wanda yake amfani da su. Eh, ai wani abu kaza an yi shi ba a nemi izinin mu ba, don haka ba za mu yadda ba, a daina. Ikon Allah, ashe ba a nemi izinin ka ba. Ikon Allah, kai kuma awa. Addinin Allah ake magana. Ni a ce ni ne na'ibin masallacin nan misali, ko limamin masallacin nan, wallahi jama'a, masallacin unguwanmu ina ba da khamsu salawat, ni nake ba da sallah imam. Duk abin da aka yi in dai na alheri ne, dan ba a faɗa min ba, ba abin da ya dame ni wallahi. In dai na alheri ne, a ce wani ya zo neman taimako an taimakai, alhamdulillah. A ce wani ya zo zai yi nasiha an ba shi dama, alhamdulillah. Kai duk abin da za a yi in dai na alheri ne, na ce na ba da dama a je a yi. In ka ce sai ka yadda za a yi kaza, ba za a yi ba. Jama'a mun fahimta? To waɗannan mutane sun yi aiki da mai khilala 20 na ƙarnan, ƙarni 20. Ashe kenan yanzu abin da ya kamata mu tsaya mu yi aiki, ‘ya'yanmu da ‘ya'yan ‘ya'yanmu su tadda samarat sakamakon aikinmu. In ko mu muke so mu girba, kai malam ka san ba mu shirya ba. In dai mu za mu girba, yanzu muna girban sakamakon aikin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ire-irensu waɗanda suka yi aiki, su Sheikh Ismaila Idris da sauran manyan malaman sunna a baya da aka yi gwagwarmaya. Mu yanzu muna girban sakamako ne. Me muka shirya wa na gaba su zo su tadda? Gulma ko ba gaba? Ce wata rana an taɓa dambe a masallacin nan sai da aka raba. Sai tarihi ya sajjala wannan. Yaran mu su girma a ba su tarihi, baban wane da baban wane sun taɓa zage-zage a masallaci. Sai yaro ɗaya ce ashe sakarkaru ne, ai manyan wawaye ne. Mugun tarihi. Kuna ganewa? Gara wata ran a miƙe a ce ka aiko baban wane, wata ran shi ya miƙe ya ce ya kamata mu tara kaza mu sai kaza, dalilin kazan yau ya kai kaza. Wannan ba shine tarihi mai kyau ba? Kai ba daɗi, amma fa magana dole a faɗe ta. Karatu yake magana. Wa min hadha kullihi, aka ce wai shekara 2000 da kuka yi kuna kulla sharri, me manufarku? Suka ce ta takarraru haƙiƙa, abu ɗaya muke so mu cimmawa. Idan muka haɗa rigima tsakanin Najeriya da Nijar, idan muka haɗa rigima tsakanin Najeriya da Nijar aka yi yaƙi, Hiya anna ayya hukumatin munfaridatin, duk wata gwamnati ita kadai ran da ta zo ta yaƙe mu mu Yahudawa, lan tajida laha sanadan min jaratiha, ba za ta samu gudunmuwa daga makwabciyarta ba a lokacin da ta gayyato ta ai faɗa da mu. Idan aka yi ƙoƙari aka ɓata mu tsakaninmu da Nijar, aka yi yaƙi aka ɓata, aka yi yaƙi tsakaninmu da Kamaru aka ɓata, aka yi yaƙi tsakaninmu da kaza aka ɓata, to ran da aka tashi cinye ɗaya, ɗayan zai yi murna an zo a cinye ɗaya, kuma ba zai taya shi ba. Kamar yadda ya faru tsakanin Iran da Iraq, tsakanin Kuwait da sauransu. Kai, Kuwait ce ta ba da filinta ma aka yaƙi Iraki. Kuwait ita ta ba da filin jirgi, inan ne Amerika ke sauka tana kai wa musulmi hari. Alhali kai hari ka ba da gidanka a yaƙi musulmi kafirci ne, shawara a yaƙi musulmi kafirci ne, ka ba da fili ko ka ba da mai ko ka ba da yadda za a yi kafirci ne, baƙin kafirci, domin yaƙan musulmi kafirci ne. Ana ganewa? Amma su sun bayar. Me yasa? Sai da aka sa aka ziga Iraki ta mamaye Kuwait, ko ba gaba aka ɓata, aka yi ba daɗi. To sai an zo an raba kanku sai a yaƙi ɗaya. Ban san ko ana fahimtar karatu da ba. Wannan yaƙin da ka gani da za a yi a Nijar, abu ɗaya zai hana a yaƙin nan zuwa biyu: roƙon Allah da kuma nasarar da wannan sulhu da malamanmu iyayenmu suke ƙoƙarin yi. Amma su masu son su yaƙin, to ai suna da maslaha ce tasu, buƙatar su ce. Kai kana ganin kamar ƙasar Nijar ake so a yaƙa, a'a, arewacin Najeriya za a yaƙa ta hanyar Nijar, za a fake da guzuma. Ana ganewa? Manufar kenan. Ya ko kamata mu zama a faɗake. Sai suka ce lan tajida laha sanadan min jaratiha hina tad'uha ila musa'adatiha diddana. Duk lokacin da makwabciya ta kira makwabciya, lokacin da Faransa da 'yan Biyafara suka wo mana taron dangi, ai mun samu tarihi, suna so su hallaka mu, su cutar da mu. Ƙasashe da yawa ba su taimake mu ba sai ita mai Nijar. Dalili kuwa, Nijar surukanmu ne, ‘yan uwanmu ne, yayyenmu ne, iyayenmu ne, ƙannenmu ne, auratayya, kasuwanci, zamantakewa, harshe, al'ada, abubuwa da yawa ya haɗa mu da Nijar. Don haka shugaban ƙasar Nijar ya ba da kuɗi, ya ba da filin jirginsa, ya ba da abubuwa, ya ba da soja, ya ba da, ya ba da, ya ba da duk abin da zai bayar, sai da ya tabbatar mun samu nasara. Shugaban Nijar ba abin da ya sa ya haka sai musulunci da sanin mu nashi ne, shi namu ne. To yau kuma waɗannan mutanen Nijar su ake so a ɗauki 'ya'yanmu a kai su yaƙi. Shi yasa muka ce ba mu yadda ba. Bari in faɗa muku wani abu. Ina da ‘ya'yanta biyu maza duk sojoji ne. Ina da ƙannai ubanmu ɗaya, su biyu duk sojojin ruwa ne. In na fara lissafa muku suna da yawa. Yanzu na sa yaran nan soja ne don su kai yaƙi Nijar? Ni ba don haka na sa soja ba. Ban sa su soja don su kashe ‘yan uwansu masu la ilaha illallah ba. Ba don haka ba ne. Yawwa, juyin mulkin can harbun ne la na qatala na fihi wala jabal. Ba abin da ya dame mu da juyin mulkin su. Allah ya sa su daidaita. To kaji, mu ƴaƴanmu ba aikin da muka sa su ba kenan. Kun gane karatu? Ƴaƴanmu ne za a kai ko su kashe ko a kashe su. In sun kashe mun yi asara, in an kashe su mun yi mai? Mun yi asara. Kuma yaƙin nan zai taɓa arewacin Najeriya ne kadai, ba zai taɓa wayancan ba masu son a yaƙin. Allah ya tsare mu daga yaƙi. Sai suka ce li'anna kulla wahidatin minha, duk wata daga cikin makwabtan nan biyu, satazunnu anna ayya amalin diddaha diddana, duk wani aikin da za a yi a fuskance mu, huwa nakbatun ala kayani hazzati, wani bala'i ne akan kasancewarta. A to ni yanzu in ne faɗa da Faransa, a ba zan shiga ba, sai a gama da wannan. Faransan da ka ƙi haɗa faɗa kai a yaƙe ta, sai ta dawo ta yaƙe ka. Ana ganewa? Idan yanzu aka ce Faransa, ai kaga kwanan nan Faransa ta nemi izinin Algeria ta ba ta fili ta yaƙi Nijar. Algeria, Allah ya saka musu da alkhairi. Algeria ƙasar musulmi, Aljazair ƙasar malamai.
Ƙasan ilimi suka ce su ba su yadda ba, ba su yadda ba, sun ƙi yadda. Eh, mu ne nan al'amarin akwai wauta ciki. Kaga mutum yana magana kamar wani gaɓo. An gane ai? Yawwa, wai yana cewa wai a kai hari Nijar. Kai ka kiyaye kanka, ba ma tare da ECOWAS a wajen kai hari ko kaɗan ko ɗaya. A ƙwarai kuwa ECOWAS, inda da gaske ne ECOWAS ɗin nan, haba malam, ana kashe mutane a Niger, ana kashe mutane a Zamfara, haba ECOWAS, ga aiki a gida, haba ECOWAS, haba ECOWAS, hakkina da wannan ƙarfin, haba ECOWAS, ki zo ga aiki inda Allah kike. Ana ganewa? Kwangila ce ta Faransa, kwangila ce ta Ingila. Su kuma 'yan uwanmu 'yan Nijar, Allah sarki, 'yan uwanmu 'yan Nijar, su abin da suke zato Rasha za ta taimake su ne, wai in za a yaƙi Rasha za ta taimake su. Allah sarki, ƙarya Rasha take yi, ƙarya suke yi, ba su son ku, ba su ƙaunar ku, su ma maslaharsu ta kawo su. A fara yaƙin ne su ce muku to gaskiya muna taya ku, amma ɗan man da muke sawa a mota mu zo faɗan ya ɗan ƙari, sai ku ɗan babu rijiyar mai. Ƙarya suke yi. Wa'annan manyan ƙasashe guda biyar, wallahi jama'a ku kiyaye su. Kaga dai China ce kamar ƴar ba ruwana ko? Ƙarya take, duk munafuncin da ake da ita ki. Jama'a muna bayyana? Allah ya sauwaƙe kawai ake cewa. Amma Rasha ba taimakon Nijar za ta yi ba, ita ma maslaha ta ya kawo ta. Yawwa, wani lokaci su yi faɗa tsakaninsu, wani lokaci kuma su zo su yi da mu. Idan maslaha ta zo su haɗa kai, in kuma ta zo wajen rabo wani haka ɗan cutai sai su raba kai su yi faɗa haka dai. Allah ya gyara zuciyarmu. So ƴan uwa, abubuwan suna da yawa babu ko shakka, amma kasancewa muna tare da dakta zan so in tsaya a wannan gaba insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Zan miƙa abin magana zuwa ga wannan bijimin malami kuma shugaban matasa ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a na jihar Bauchi gaba ɗaya, saboda mu ji kaɗan daga saƙon da malam ya zo mana da shi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Cewa hanya ya biyo da ni. Almuhim dai, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-an'ama jazila wa qabila min ash-shukri qalila wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tabdila. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad alladhi lam yaj'al lahu adila wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa asila. Wa ba'd, yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a wannan majalisi mai albarka, majalisi mai farfado da kwakwalen jama'a da kuma fargar da su da taba musu inda yake musu kaikayi da kuma wayar da kan al'umma. Wallahi ɗazu muke tattaunawa da malam, nake cewa abinda muke buƙata shine a yanzu fikira waƙi'iyya wacce za ta daddago da mutane daga su farka daga baccin da suke ciki. Irin wannan karantarwan shine abinda muka rasa shi. Shi yasa jama'an mu suka koma suna bacci, al'umman mu suka kasa gane ma ina yake musu ciwo. Malam, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar da kai akan wannan karantarwa. Allah ya ƙara ma istiqama. Allah madaukakin sarki ya tsare ma mutuncinka, ya tsare ma iyalanka, ya raba ka daga sharrin makirai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya raba ka daga sharrin mahasada. Al'umman musulmi da ake wannan kai kawo a kansu, Allah madaukakin sarki ya sa su ƙara fahimta, su kuma ƙara dogewa, kuma su yi injaz. Dan aikin malamai shine su su faɗa, zartarwa kuma yana kan al'umma ne da kuma jagorori. Babu shakka al'amari ne babba aikin da malam ya ɗauko, ba ƙaramin aiki ba ne ba. Dan aiki ne wanda sai dai mu ce dai kawai Allah maɗaukakin sarki ya wuce gaba. Allah kuma maɗaukakin sarki ya tsare shi, Allah ya tsare masa imaninsa, Allah ya ƙara masa istiƙama. So malam ya ce karatu zan yi. Asalan tun lokacin da muka yi magana da malam na ce masa insha Allah ta'ala hanya ya biyo da ni, malam ya ce sai an yi karatu. Na ce malam gaskiya ko kuka ɗaura mu akan mu karantar kuma mu yi kasuwanci. Na ce to ba karatu fai kawo ni garin nan ba, ni harkan kasuwanci na nazo. Malam ya ce a'a sai ka yi karatu. Na ce a'a. Malam ya ce dai ya ja na ja. Na ce to ba zan ja da shi ba, shikenan sallamtul jadal.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Gaskiya abin da zan faɗa, yan takaitattun kalmomi zan faɗa, tunda ba karatu ya kawo ni garin ba. Abin da ya kawo ni shine wala tansa nasibaka minad duniya. Dan wai su malam mun san suna cewa wai da awa ba yiwuwa sai da me? Sai da dawa. To yanzu ba da awan na fito ba, ni ma wani harka na ne na kasuwa fito da ni tun daga gida, wanda harkokina nake yi na daban. To amma kasancewan malam saboda falala da yake da shi akan mu, zai yi matuƙar wahala, dan gaskiya tun lokacin Allah madaukakin sarki ya sa ina jami'a, lokacin ina yawan dan bibiyan al'amuransa, lokacin ba babu sanayya tsakanina ni da shi, amma Allah madaukakin sarki ya sa mun kaunansa a cikin zuciyana. Har kuma Allah madaukakin sarki ya zo ya sa muka shigo fage na da'awa, wanda dama an jima ana yi, amma dai wannan guguwa da ta taso na matsalolin da suke gudana a jihar Bauchi, wanda kowa ya sani a nan, kusan su ne abubuwan da suka sa dole muna karantarwa a colleges, dole mu fito, saboda bai yiwuwa dole barna ana kallanta a ƙyale ta. Dole sai an zo, mutum ba mamaki hala ya kasance gudumawa da zaka iya bayarwa, maybe hala ya kasance sanadin hakan Allah madaukakin sarki ya sa iya takalin din wani abu. Tunda su malam sun tsare babin Yahudawa, to mu kuma Allah madaukakin sarki ya kara wa rayuwa albarka. So malam ya taba abubuwa da yawa, kuma gaskiya ya taba inda yake mun kaikayi, shine fikratul istishraq o yan orientalist, abin da ya shafi fikra na abin da ya shafi Yahudawa da kuma abin da ya shafi mutanen mustashirikun dai duka sun shiga ciki. Za mu ce lamarinsu lamari ne mai matuƙar ban mamaki da kuma tsoro a wani lokacin, saboda abu ne wanda suke amfani da kwakwalen mutane. Ana amfani ne da mental conquest, abin da bature yake ce masa mental conquest, gazwul fikri. Za a iya zama a shirya abin da ba zai yi tasiri ba sai nan da shekara 50. Sannan kuma babban abin da za a jefa a cikinku shine mai duhun jahilci, duhun gaba, wanda malam ya fara magana a kansa. Na san akwai karatu a zube a cikin littafin nan. To amma sai na ga abin da malam ya taba, na zo da maudu'in da nake so in taba mutane a kansa, in dan yi mana tsokaci a kai. Abin da ke yawan damu mu ita ce matsalar hasada, ita na so in yi magana a kai. Amma wannan gaban sai na ga ai ta take kusan wancan matsala, sai na ajiye maudu'in a gefe, na ce bari in dan taba abin da malam ya yi magana a kai. Duhun jahilci, matsalar gaba a cikin al'umma, wayannan da kuma hasadan ya biyo baya, su ne kusan suke zama turaka na sabbaba matsala ga al'ummar musulmi. Idan kuka duba, jahilci kusan shine abu na farko da musulunci ya fara yakansa cikin kwakwalen mutane. Shi yasa Umar radiyallahu ta'ala anhu yakan faɗa, ya ce kadal islamu an yanqadda urwatan urwatan, ya ce iza nasha'a fil Islami man lam ya'rif umural jahiliyya. Yace musulunci yana kusa da ya yanke gutsi-gutsi. Sai ya za a yi ba haka yake a Hausan Abuja? Ok, to falilahi alhamdu. Ka san naje na karatu a Kano, suka ce to in ka gama karatu sai mun koya ma Hausa. To Allah ya sa Abuja ba za a ce in ka gama karatu sai mun koya maka Hausa ba. Kadal islamu an yanqadda urwatan urwatan, musulunci yana kusa da yanke gutsi-gutsi. Sai ce iza nasha'a fil islam, idan ka samu mutumin da yake rayuwa a cikin musulunci amma lam ya'rif umural jahiliya, bai san abubuwan da musulunci ya zo ya yi fada da su ba, ya daidaita su ba, wanda musulunci ya yi fada da su a jahiliya na da a baya ba. Ku gane jahiliyan da yake baya fa an kira shi da suna jahiliya ba wai don rashin karatu da rubutu ba ne. Malaman adabi suka ce sai dai at-tasallut, abin da ya shafi karan tsaye da rashin hangen gaba da rashin sanin ina yake mana ciwo. Har kana iya samun ɗaya daga cikinsu zai ce alala yajhalan ahadan alaina fa najhalu fawqa jahalil jahilina. Wannan shine formulan su. Da musulunci ya zo, musulunci da ya zo, farkon abin da ya fara faɗa da shi shine wannan duhun jahilcin ya fara kawarwa. Da ya kawar da wannan duhun jahilcin sai ya kafa musu turaka abin yabo. Wayannan turaka abin yabon su ne wanda manzo Allah ya faɗa, innama bu'istu, ya ce li utammima makarimal akhlaq. Manzo Allah ya ce an turo ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. Wayannan kyawawan ɗabi'un Su ne kusan rayuwa, su suke sa mu zamo abu ɗaya, su suke sa idan har aka taɓa ka kana Abuja sai in ji an taɓa ni ina Bauchi. Shi zai sa idan na ji in kaga an taɓa wani yana Kuwait sai ka ji kaman kai aka taɓa. Kuma wannan bu'istu li utammima makarimal akhlaq din shine abin da zai sa yanzu ka kalli hoton ƙasar Nijar daidai take da hoton Nigeria. In an taɓa Maraɗi, an taɓa Kano ne. Idan an taɓa Kano, an taɓa Abuja ne. Idan an taɓa Abuja, an taɓa Agadas. Idan an taɓa Agadas, to ka san lallai an taɓa Doso. To amma ba za ka ji wannan ba sai idan ka san da wasu turaka musuluncin ya tsaya. Turke na farko da za ka gane wanda musulunci ya kafu da shi shine abu na farko, jin cewa duk wani musulmi a duniya naka ne. Duk wani musulmi a duniya naka ne. Dole ne, dole ne a matsayinka na wanda ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, wajibi ne ka ji duk lokacin da wani musulmi wani abu yake yunkurin tinkaransa ko ya taba shi, dole ka ji kai kai aka taba. Ka duba ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, al-mu'minu, sai ya ce mene? Bil mu'mini, sai ya ce kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Shi mumini da mumini kaman gini ne wanda sashinsa yana ƙarfafa sashi. Sai manzo Allah bai amfani da suwar ba, bai ce mene ba, bai ce abin da ya shafi fila ba, sai ya ce gini. Ku duba dukkan magana. Manzo Allah sai ya ce tamkar gini ne, bai amfani da filan ba, sai ya ce ginin ne. Saboda kana iya rushe wani ɓangare na me? A'a, na ginin ne. Amma ka bar filolin suna tsaye, amma za su iya maka amfani? Ba za su yi amfani ba. Amma dai za a gansu. Amma shi ginin idan ka rushe wall na farko ta gabashi, sannan ka raba shi da abin da yake socket ɗin da ya haɗa shi, wall ɗin arewaci zai zauna? Zai kife. To haka al'ummar musulmi aka haɗa mu, haka muke. Shi yasa Qur'ani da ya tashi yaban mu akan haka sai ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an, sai ce wala tafarraqu. Sai Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'a. A daidai lokacin da Allah madaukakin sarki ana iya samu tsakanin Ausu da Khazraj akwai mummunar gaba, wanda ma zaka taso ana faɗan baka san me ya haɗa faɗan ba, kai ma kawai zaka samu kanka ne a ciki sai ka ɗaura daga inda aka tsaya. Da musulunci ya zo sai ce wa'tasimu bihablillahi jami'an, ya ce ku haɗu akan igiyan Allah guda ɗaya, wala tafarraqu, sai bai ce wala takhtalifu ba, sai ce wala tafarraqu, kada ku rarrabe kawunan ku, saboda akwai mene? Ikhtilaf. Wannan ba abun mamaki ba ne, saboda Qur'ani ya tabbatar da wala yazaluna mukhtalifin, sai ce walidhalika khalaqahum. Ba za mu gushe ba, fahimtar ka ba zai zamo daidai da irin nawa ba, kuma ko akan magabata haka ne. Yanzu idan ka ɗauka akwai mazhaban Malikiya, a daidai lokacin da Imamu Abu Hanifa akwai mazhabansa, akwai kuma mazhaban wa? Shafi'iyya. Amma ko a mafarki ka taɓa jin wani malami na gaya maka gaba da faɗan da ke tsakanin Shafi'iyya da Hanbaliya? To a yanzu mu da muke rikici mun fahimci addinin kenan. Wannan shine kalubalen da nake turawa da yawa daga cikin malamanmu da kuma sauran ɗalibai. Za mu karanta mazahib, za mu san abubuwan da yake ɗauke da shi, har ka ce ma akan kaza ina tare da Malikiya, akan kaza kuma fahimtar Hambaliya ne da ni. Sannan baka taɓa samun bambanci na hayagaga da zagi a tsakanin mai mazhaban Malikiya da mazhaban mai na ba Shafi'iya ba, amma mu kuma mun gadar da wannan a cikinmu. Da wannan al'umman tana da madubi mai kyau kenan. Su dole sai mun tsaya mun fahimci addinin da kyau, sai mun tsaya mun fahimci addinin da kyau. Da haka sai Allah ya yabe mu da wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarrabe kawunanku. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman da Allah madaukakin sarki ya akan ku, iz kuntum a'da'a, lokacin da kuke abokan gaba kafin bayyanan musulunci. Shine maganan Umar din a da din musuluncin, a da kafin zuwan musuluncin matsanancin gaba ne da yake tsakani. Yanzu sai aka zo aka hada, ban san ka ba baka san ne ba, kabilar mu ba ɗaya ba, amma mun waye gari mun zamo mene? Tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. Fa allafa baina qulubikum, Allah madaukakin sarki sai wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku. Wannan haɗin shine wanda Allah ya faɗa cikin suratul Anfal, da Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Idan suka yi nufin su ha'ince ka ko su haɗa wani makirci, to Allah ya isar maka. Allah zai turo mala'iku kai tsaye su isar masa? A sai ya ce ba wai Allah ba shi da ikon da zai turo mala'ikun ba, ma me ya ce? Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Shine wanda ya taimake ka da taimakonsa amma da muminai. Muminin ƙasar Najeriya daidai yake da muminin ƙasar Nijar, ba za ka iya rabawa ba, dukkaninsu sunansu musulmai muminai. So don haka ashe kenan dole ne mu fahimta yanzu duk wanda ya tashi a nan ba za a samu daman a ha'ince mu bane idan mun haɗe kanmu ya zamo tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Da duk wani iko da kake da shi na faɗa a ji akan abin da yake ƙoƙarin cimma Nijar, za ka sa, za ka faɗa. Mai iko na rubutu zai rubuta, mai iko na isar da saƙo zai mene, zai isar. To wannan ita ce fa'allafa baina qulubikum din. Ba ka tsaya ba da zaran an karanta ka ji inda illan yake kuma shikenan masallaci zaka bari ba. A'a, ofis ɗinka wani aiki zai yi. Yanzu abinda malam ya isar a nan, saƙon ya riga ya isa. Ai shi ya yi mene? Ya yi nashi. Idan na da wata hanyar kuma na yin ta, Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. To amma kaifa da kake aiki a office na foreign affairs, kana aiki a mene, a embassy, me za ka yi? Kana aiki kai diplomasi ne kai, me kake da niyan yi? Ga wuta na ƙoƙarin cin wani dan uwanka wanda musulunci ya ce imaninka bai cika sai ka zamo me? Sai ka zamo kana son sa. La yu'minu ahadukum, babu hadisin da wani bawan Allah yake faɗa, ba hadisin da yake karantuwa irin wannan hadisin. Kazalika ba hadisin da ake kaurace masa irinsa. Haka ne? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu. Kowa ya iya hadisin kuma kowa bai aiki da shi. Haka ne malam? Kowa ya iya. Ka samu da ban mamaki akan wannan hadisin? Akwai wani inyamuri aboci, mun je za mu sayi katako a wajensa. Magana muke ba musulmi bane ba, amma jikin gidansa akwai irin ɗan islamiyya haka da ake karatu. Sai wani ya jefa masa magana cewa yake, a kai da Allah rabu da shi, ai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi fa ba yuhibbu li nafsihi ga maka. Can an jima kaɗan na ji ya sake cewa kai rabu da su magulmata, ai la yadkhulul jannata namamun. Nace to fa an zo wajen. Abin sai ya daure mun kai, sai nake tambayansa da muka gama sayayya, sai nake ce masa, nace masa kai ba musulmi ba, ai na ka san wannan hadisan? Sai yake ce mun ai duk weekend idan ya zauna ranar Asabar kusa da wundonsa yaran islamiyya suna karatu, so haka wannan saƙon yakan kai masa har cikin ɗakinsa. Da haka nan ya haddace la yadkhulul jannata namamun, matsayinka na musulmi kana zuwa zaka yi gulma sai ya ce kai la yadkhulul jannata namamun fa. To ka duba ka gani, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kowa ya iya hadisin amma kuma kowa baya aiki da shi. To da zaran mutum kaga mutum yana da iko, yana da dama, kujerarsa ta kai shi, al'umman da suka kada masa ƙuri'a suka kai shi wannan madafan ya fasan da su, kuma a daidai lokacin yake yunkurin yin wani abu, al'umman suka ce masa ba sa so, ba sa bukata, ba sa so, me ya kamata yi? Ya bari. Abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata shine ya bari. Maslahar ita ce a bi hanyar diflomasi domin samar da maslaha, shine zai kawo zaman lafiya wa Nijar, ya kawo zaman lafiya wa arewacin Najeriya. Amma wancan hanya ta ƙarfi da ƙarfa-ƙarfa ba za ta haifar da maslaha wa Najeriya ba a matsayinta ta uwa wa Afirka, ba za ta haifar wa maslaha wa sauran ƙasashen Afirka ba. Kai ba fa Najeriya ba kawai, yalla da sauran ƙasashen da suke kusa su kansu za su shiga uku. Fitina ce wacce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa yake faɗa mana, yana faɗa akan cewa alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aikataha. Fitina da ka ganta wutar daji ce, Allah ya tsine wa mai ɗaga ta. Idan ta tashi, Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya. To kaga ba za ta tsaya kawai akan waɗanda ake tunani ba. To da haka tunda muna ne democracy ake, to the people, by the people, for the people, ko kuma to the mene? To the people. Haka ake. To people din sun ce ba sa so, sai a yi me? Sai a bari a zauna lafiya, a tattauna da 'yan ƙasa, a ji ta bakinsu, tunda abin ya haifar da cece kuce. Muna fatan alkhairi ma wannan gwamnati mai ci da fatan kurakuranta Allah ya bata ikon gyarawa. Amma lalle jama'a suna cikin wani irin hali a cikin watanni 3, wata 3 jama'a suke cikin wani irin hali. Jama'an da suke da hope akan cewa za su iya samun mafita a cikin ƙaramin lokaci, sai ya zamana an samu matsala, tunda ba a kai ko ina ba. Mu har yanzu muna babin ba da uzuri, ko ba gaskiya ba? Za mu ba da uzuri. To amma kuma a daidai wannan lokacin wanda kana iya samun mutum ya tashi yana da mata uku ko mata huɗu, gidansa akwai yara 30, ko na da mata biyu, gida akwai yara 18, zai iya tashi ba shi da hanyar da zai samu ₦2,000. Ban sani ba ko a Abuja hala kun fi ƙarfin wannan. Duk karatun da ya ne malam. A daidai lokacin da hanyar 2,000 da safe ba za ta samu masa ba, kuma a daidai lokacin kwanon shinkafan tana 2,000 ne ita kaɗanta. Kwanon ita kaɗanta 2,000 ne, hada ɗori ko hada 500 nake tsammanin. Kwanon jihar Kaduna kenan da Abuja ko? Mu in muna amfani da mudu, ka ce mudun ta jihar Bauchi, irin mudun da muke amfani da tana 1,300. A daidai lokacin da in kasa ita kaɗai fa zallan ita shinkafan kawai, ba za ka nema mata mai ba, ba abin da za ka yi mata. Jama'a sun daure, sun yi haƙuri, suna so su game Allah ya kawo musu mafita akan haka. To kuma kar a zo abin da suka ce ba sa so a ce dole sai an yi masu ashi, wannan fa ba zai haifar da maslaha ba. Lalle ya kamata hukuma ta duba, hukuma ta duba wannan al'amarin ƙwarai da gaske. Da haka yadda malam ya faɗa, ina tare da shi akan fahimtansa cewa bigaidin nazar akan me ke faruwa, kaman shigar da yaƙi cikin Nijar tamkar yaƙi ne a arewa. Da haka abin da ya fi shine haƙura da wannan da bibiyan hanyoyi na diflomasi za su samar da mafita. Wannan shi ya fi cancanta, wannan shine abin da zai haifar da maslaha. Da mu ba ma ɗauka akwai bambanci tsakanin al'umman da suke rayuwa a jihar Katsina da al'umman da suke rayuwa a cikin Nijar, duk ɗaya ne. Kazalika kuma auratayya ya haɗa wanda ba za ka iya rabawa ba. Kai kana iya samun mutum zai zo yi kasuwanci daga cikin Gaya, zai tsallako ya kasuwanci a Sokoto, sannan kuma ya koma ya kwana a cikin Gaya, a cikin Gaya ta Nijar. Kana iya samun mutum gidansa na Sokoto amma kasuwancinsa na Doso. Kana iya samun mutum iyalansa in ka kasa su, yara, yana da yara 17, to da ka samu guda bakwai sun yi aure ne a ina? A Nigeria, amma guda 10 ɗin duka ya aurar da su a ina? A Niger. Su ma fa ba forina ba ne malam, su ba itiranje ba ne kamar yadda Faransawa suke faɗa. Su ma 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi na a tsare musu jininsu, a tsare musu me? Mutuncinsu, a tsare musu kimarsu, a tsare musu dukiyarsu. Da haka shi yasa wato abin yadda jama'a suke kallon shi saɓanin yadda abin da ya kasance ƙwarai da gaske. So saboda haka muna fatan Allah ya sa hukuma ta yi dubi da wannan al'amari, dubi na ido na diflomasi, ta hanyar da za a samu mafita, a zauna a tantance, a kawo abin da zai kawo da maslaha, a kawo abin da zai kawo maslaha. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in yuridu an yakhda'uka, idan suka yi nufin su ha'ince ka, fa inna hasbaka Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya isar maka. Wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, Allah shine wanda ya karfafe ka, ya karfafi bayanka, kai kanka, wa bil mu'minin, sannan ya karfafe ka da mu'minai. Wa allafa baina qulubihim, Sai Allah ya haɗa zukatansu. Wannan shine daidan na matsalar mu a yau. Wa allafa baina qulubihim, Allah sai ya haɗa zukatansu ta hanyar da law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da Allah yake faɗa wa manzo Allah, da ka mallaki duk abin da yake cikin duniyar nan ka ce zaka ciyar da shi dan ka haɗa zuciyarsu, wallahi ba za ka iya ban ji Allah. Sai gashi walakin Allah allafa bainahum, sai gashi Allah ya haɗa zukatansu. Allah ya haɗa zukatansu sun zamo tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, ta hanyar da baka isa ka taɓa Umar Abubakar na nan ba, baka isa ka taɓa Abubakar Aliyu na nan ba, baka isa ka taɓa Usman Aliyu na nan ba. Ka bincika ko matsalar da aka samu, Aliyu ba shi da hannu akan taɓa Usman. Usman shi ya hana a zo a bashi agajin saboda baya so sanadinsa mutum ɗaya ya rasa rayuwarsa, wanda shi ya tafi. Baya son mutum ɗaya ya rasa rayuwarsa. Wannan su ne musulmai. Wannan shine musulmi na shine musulunci na gaskiya. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Mu a musulunci ba ruwanmu da abin da ya shafi yanki. Yakfina an takuna musliman bahata, ya ishe mu ka zamo musulmi kawai. Ba ruwanmu da kabilarka, ba ruwanmu da baka jin yarenmu. Yakfina an takuna muslima, in ka zamo musulmi shikenan. Ku duba ku ga Salman al-Farisi lokacin da ya ce, yake cewa anabunul Islami mali abi siwahu izaftakharu bi qaisin aw tamimin. Ni dan musulunci ne, ce bani da wani baban da ya wuce musulunci. Yayin da kuke ganin ku Hausawa ne, ko kuke ganin ku Fulani ne, kake ganin kai Inyamuri ne, kake ganin kai Bayarbe ne, kake ganin Igala ne kai, ya ce to ni musulmi ne, mali abi siwaku, bani da wani baban da ya wuce musulunci. Daka in za ka yi alfahari, ka yi alfahari da musulunci. Huwa sammakumul muslimin, haka musulunci, haka Allah ya kira mu, mu musulmai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntansa, wala yuslimuhu, baya miƙa shi. Kai, ya kamata gwamnatin Najeriya ta duba wannan al'amari daidai lokacin da Muslim Muslim ticket, Muslim Muslim ticket, kuma a lokacin ECOWAS take so ta yi amfani da wannan daman akan la yaslimuhu. Muslim Muslim ticket ya kamata ya mika? Ya kamata? Ya kamata hukuma ta duba wannan. Kuma san da yawa daga cikin manya-manyan ƙasan nan suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen a samu daidaito da malamai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan daidaito. Amma fa a duba a daidai lokacin da musulmai dab da zaɓe suka ankare akan magana Muslim Muslim, Najeriya ta ɗau hayaki akan wannan kalma. Haka muka danna zuciyarmu, muka sha rana, ruwa ya buge mu da yunwa a cikinmu, wallahi sai da muka kada muku. Sai muka ce muku ba mu so ku miƙa musulmai 'yan uwanmu a Nijar. Ya kamata Muslim Muslim ticket ta yi aiki a yanzu. Mun yadda idan shinkafa bata sauka ba, to amma fa a kan 'yan uwanmu bai kamata a miƙa su ba. 'Yan uwanmu fa ba mu fa yadda a miƙa su ba, ba mu yadda a miƙa su ba. Idan shinkafa ba za ta sauka ba, mu ita ba za a miƙo mana ita ba, to ba mu yadda a miƙa mutanen Nijar ba. Wannan shine bayanin. Don haka la yaslimuhu, baya taɓa yadda ya miƙa shi, ba zai taɓa yadda ya miƙa shi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can ƙarshe ya ce duk wanda ya kasance a cikin bukatan dan uwansa, Allah madaukakin sarki zai kasance a cikin bukatansa. Riwaya ta daban ta zo da wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawansa matukan bawan na taimakon dan uwansa. Taimako da Muslim Muslim ticket data mana mafi girma shine ta bi harkan diflomasi wajen saita al'amuran da suke ƙoƙarin faruwa. Shine ta taimake mu.
Ta taimake mu kenan, amma ba ma bukatan yaƙi, ba ma bukatan yaƙi, ba mu ba da dama ba, mu kuma goyi bayan yaƙi ba. Bi siffa amma duk wani musulmi mai kishin ƙasa a Najeriya ya san wannan, kuma duk wani ɗan arewa mai tunani ya san wannan. Allah ya sa mu gane. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ci gaba da bashi labari, ya ce wa allafa baina qulubihim, sai Allah ya haɗa zukatansu. Wanda inda zaka wayi gari a ce ka mallaki abin da ke cikin duniyar nan dan ka haɗa kawunansu, wallahi ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai gashi Allah ya haɗa abin da ya shafi zukatansu. Yayan uwa, babban aikin da ke gaban mu shine muna rayuwa ga mu yanzu a cike a masallacin nan, amma sai ka ga zukatanmu mabambanta juna ne. Wani ko taka shi kai baya iya haƙuri. Al'ummar musulmi muna buƙatan garan bawul. Babban abin da muke buƙata shine almahabbatu sadiqa, soyayya ta gaskiya. Malam, soyayya ta gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin cikin Bukhari, ka duba girman gaba yadda Allah madaukakin sarki ya tukwikuye ta da mummunar iqabi ta hanyar da sallan kama ba a karɓa in kana gaba da wani. Amma mutanenmu suna wasa da ita. Kai gaba fa sharrinta a cikin al'umma, ko ka san sanadin gaba ya kai ma baka san daren Lailatul Qadr wani rana yake ba? Kuna da masaniya kan wannan? Sanadin gaban mutum biyu, daren Lailatul Qadr aka wayi gari a yau baka san a wani dare da a same ta ba. Gaban mutum biyu ne kawai. Yau ka irga cikin anguwan nan, muna garki ne kuma idan muka ce yanzu daga farkon street ɗin nan zuwa ƙarshe za ka tsame jama'an da wane bayi magana da wane, wane na jin haushin wane, wane akan kuɗin masallaci an yi kaza da wane, wane na zargin ka duk lokacin da ka saka riga mai kyau na ganin kuɗin masallacin ne. Ba haka ba ne? In aka ce za ka tsame suwaye za su suwa za ka tsame a cikin mutane wanda za su tsira? Ka san muna da wani mental conscious ko kuma ce mentality da yake damin mu. Duk lokacin da mutum ya ga malami da babban mota, ya gan shi da babban riga, to abu na farko da ke ihdari a zai ɗinsa shine me? Ko dai an bashi ko ya ci kuɗin masallaci. Mentality fa dole fa mu yake shi ba. Da yawa daga cikin al'ummanmu suna zata duk lokacin da suka ga malami falillahi alhamdu wal mannu, to shikenan shi malami an fi buƙata a gan shi ne mene ana mene Allah ba ku mu samu, to mu Allah ba mu mu ba ku ne. Kuma na san wannan shine aqidar malam tun a baya na sani, kuma wannan shine aqidar magabatan mu. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, sai yana ɗaya daga cikin mutanen da nake alfahari da su a rayuwana. Ba ni manta wani lokaci karatun majalisi da yake zuwa a jihar Bauchi, wani lokaci yana karatun Bulugul Marami yake ce mana, ya ce ku tashi, ya ce ku yi karatu da gaske, ya ce baka kuma ku nemi kuɗi da gaske. Kuma wannan shine formulan Dr. Aboci Dr. Idris Abdulaziz, ka yi karatu da gaske, ka nemi kuɗi kuma da me? Da gaske. Kuma wannan formulan ita ce formulan Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, mai Darul Hadis. Albani idan kana bibiyan afkar ɗinsa, kai ka riga ka san Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bawan Allah nan baiwa, kuma an cutar da al'umman arewa. Wallahi malam, ɗazu muke taɗi da malam yake cewa a cikin ta'asis wanda ganin ido ke iya gani a kaso 100, Albani fa bai yi 30 ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Ka duba Darul Hadis kawai duniya ce. Ka dubi matasa yadda aka gina su a rayuwa da addini malam. An gina kwakwalwansu, an gina rayuwarsu, an gina zuciyarsu. Malam Allah ya masa rahama. To da haka wannan afkar din dole fa sai mun yi ƙoƙari mun yaƙe shi. Kar ka ɗauka duk lokacin da ka ga malami ka dinga masa tsammanin me Allah ba ku mu samu. To ya kamata malami ya zomo ne Allah ba mu mu ba ku. Wannan shine abin da ya kamata malami ya dawo.
Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Don haka gaba tana ɗaya daga cikin abin da ta rusa mu, ta wargaza al'ummar musulmi, kuma wannan gaban tana cikin abin da ta rusa mutanen arewa. Shi yasa mummunar iqabi Allah madaukakin sarki ta kwaikwaita da ita. Yalla da sallah, idan kai kana gaba da wani, Allah baya karɓan sallah, tsayuwa yake a sama. Ga hadisin a cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yurfa'u amalul ibad yawmul khamis wa yawm al-ithnain. Allah yana daga, ana daga ayyukan bayi akai wa Allah ranar Litinin da ranar yaushe? Alhamis. Sai manzo Allah ya ce illa rajulun kana bainahu wa baina akhihi shahana, sai dai mutumin da ya kasance tsakaninsa da ɗan uwansa akwai gaba. Tsakaninka kai da ɗan uwanka akwai gaba, lokacin da aka haɗa ayyukanku akan kuɗin dillanci kun samu saɓani, baka masa magana. Nema ya haɗa ku, ya nemi ya baka bashi ba, ya kuma yana gaba da kai. Ka saki mata ya aura, gaba ya kullu. Haka ne malam? Anguwa kawai ta haɗa ku, shi abin da yake buƙata ya fi so ya ganka ash'asa akbara madfu'un bil abwabi. Idan fa bai ganka kana tafiya kaman a ce kama kaka ebi gudu ba, to baya cikin farin ciki. Kaga an samu matsala ai. Wayannan abubuwan suka kullatu a cikin zukatan mutane, muka kasa haƙuri da junanmu. A matsayina na wanda nake da fahimta irin na fahimtan izalan Kaduna, to ban koma ina kallon duk abin da ka yi a matsayin addini ba ne dan kana izalan Jos. Kaga an samu matsala, an samu matsala. Yayin da nake da fahimta na cewa ita kanta ƙungiyar ba za a yi ta ba, sannan kuma sai na kasa haƙuri in ka yi kuskure in maka gyara, amma kuma ban yadda da in ci mutuncinka in walakanta ka ba, to an samu matsala. Saboda shi saɓani babu fa yadda za a yi mu zama babu saɓani a cikinmu. To amma ta'anif kuma haramun ne a shari'ar musulunci kai tsaye. Musulunci ya hana sanadin saɓanin mu haifar da gaba, sanadin saɓanin mu haifar da gaba. Umar radiyallahu ta'ala anhu kun sanna da zafi ƙwarai da gaske. Ɗazu malai fara yin magana akan usulubi. Matsalar usulubi, zafin Sayyidina Umar, manzo Allah bai taba zargin sa akan zafin sa ba, amma ya tafi da zafin wajen tafi da mene? Addinin Allah. Yayin da Umar akan zafin sa yayi daidai, yana da lada biyu akan ishihadi. Idan saboda zafin sa ya kuskure, yana da lada nawa? Lada ɗaya. Saboda man ijtahada fa asaba falahu ajran, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Kun san Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana da sanyi, Usman na da sanyi. Akwai sanyin da ya wuce kana mulkan ƙasa a zo za a ‘yan tawaye wanda ka san kai da kanka kana da yaƙini akan musuluncin ba na gaskiya suke yi ba, su zo za su kai maka hari, amma ka ce baka yadda wani ya takale su ba, har a tsallako vilan da kake a tsallaka a kashe ka a ciki. Akwai sanyin da ya kai wannan? Kana da ƙarfin sojoji fa a daidai lokacin da ƙarfin security gaba ɗaya na ƙasan a hannunsa yake, shugaban ƙasa ne fa, amma ya ce bai yadda wani ya sa kafa ba. Aliyu ya zo ya ce masa kar ka shiga wannan rikicin, babu ruwanka. Abdullahi ibn Abbas ya zo ya ce masa a'a. Zaratan matasa sun ce za su ba da mene agaji, ya ce a'a. Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan lokacin shine gwamna mafi girman ƙarfi a cikin gwamnonin da Usman yake da su, ya ce zan kawo ma tallafi, zan kawo agaji, ya ce a'a, bana bukatanta. Akwai sanyin da ya wuce wannan? Ijtihadin da ya akan wannan har aka zo aka cin masa suka kashe shi. Yayi haƙuri. Ijtihadin sanyinsa idan yayi daidai yana da lada biyu, in yayi kuskure yana da lada nawa? Lada ɗaya. Manzo Allah bai taɓa zargin sa akan wannan ba. To dole ne ƴan uwa ahli sunna mu dinga fahimta yayin da usulubi ya sha bamban, ɗauki saƙon da yake ciki, ƙyale usulubin, intaha. Amma wallahi wallahi ahli sunna idan ba su gyara tafiyansu ba, kuka bai fara zuwa ba tukunna. Wallahi wannan ka faɗa wa kowa. Wallahi tafiyan mu tana buƙatan garan bawul yawa. Kuma wal haqqu yuqal, Gaskiya ana faɗansa. Da haka ‘yan uwa, dole mu yi ƙoƙari mu cire wa'annan abubuwan da suke cikinmu. Duk wani gaba da ka sani, mu cire shi. Baiwar Allah da ka samu a gida ne, tana nan tare da kishiyarta, amma tana gaba da kishiyar a cikin gida. Tana iya ce miki tun azumin bara ni rabona da magana da ita, kuma suna zaune a gidan. Tun azumin bara ba sa magana. Kai, an kai mu wani bala'i da ya shigo cikin al'umma saboda matsanancin gaba, wai miji zaka ji ya buɗe baki yana ce maka, ai ni ƙoƙari nake yanzu in gama site kaza in raba su. Wai an kai ma matakin yan mata mata wai sai an raba su yanzu ake zaman lafiya. Wannan musulunci ya karantar? Matan manzon Allah arabe suke kuwa haɗe? An ci ka da yaƙi malam. Ban ce kar ka raba iyalinka ba, amma dai ka gane ma wara a zalika akwai me? Akwai fa matsala. Yayin da ka raba su, ka raba ƴaƴansu, ka raba ƴaƴa na cikin gida, to waɗanda ba ƴan cikin gidan ba kuma wa zai haɗa su? Ƴaƴan cikin gidanka fa baka iya haɗa su ba, to ka isa ka iya haɗa na waje? Matan cikin gidanka baka iya haɗa su ba, ka iya haɗa kan al'umma? Shi yasa muke shan wahala malam, saboda sajiyarka abin da ke yawo a cikin jikinka kai ma kana jin araba din ne. Dole sai ka ji ya kamata a haɗa ne. Ina fata an fahimta. Don haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da ya inganta wanda muke karantawa, mummunar iqabi take haɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana, mutumin da ya kasance tsakaninsa shi da dan uwansa akwai gaba. A masallaci ba ma magana da kai saboda an ɗauki na'ibci an baka riba a bani ba. Akan kiran sallah ba ma na magana da kai saboda wannan. Wani ma zaka samu a'a kawai akan abin da ya shafi harkan social media ne, ni nake posting kai baka yi, shikenan an samu matsala. Shikenan fa an samu matsala malam. Kai wani ma yana iya fara gaba da kai a cikin masallacin, baka san menene musabbabin gaban ba, shi dai kawai haushin ka yake ji. Akan haka ake rayuwa malam. Sai manzo Allah ya ce illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana, mutumin da ya kasance tsakaninsa shi da dan uwansa akwai me? Akwai gaba. Lokacin da aka daga aikin ka na satin ranar Alhamis ko ranar Litinin, sai Allah ya ce utruku hadaini hatta yastaliha. Allah ya ce ku kyara ayyukan wayannan sai ran da suka shirya. Watan ka nawa baka magana da shi? Satin ku nawa bakwa magana? Watan ki nawa baki magana da ita a matsayin ki ta kishiyar, a matsayin ta ta kishiyarki? Ƴaƴan kishiya da kika ce ke ba ruwanki da su, kina gaba da ɗan kishiya yana gaba da ki. Ga kima abociyar sallah, ga azumin Litinin, ga Alhamis, kaman imanin ki zai karu, amma bai karasa wajen Allah, yana tsaye. Liman yana gaba da wani, ga sallah, ga tahajjudi in a Ramadana ne, ga karantarwa, babu ma babban abun bakin ciki irin ka samu malami yana gaba da wani. Zai zo ya aiki dan babu wanda ya kai a wannan sanctuary da muke ciki, babu wanda ya kai malamai shan wahala. Kai risacin, ka karantar, kuma ka nemi abin da zaka ci, dukka wannan kana yin shi kana cikin wahala. To amma kuma in kana gaba da wani fa duk a sama yake tsayuwa. Ya zama wahala malam. Kana ta ƙoƙarin gyara lahiran wani, kai kuma kana mene? Kana rusa naka. An samu matsala. Dole mu koma malam, mu kyautata ikhlasinmu, mu cire gaban da ke cikinmu, mu zara gaba a cikinmu, mu watsar da hasadan da ke tsakaninmu, mu fuskanci Allah Maɗaukakin sarki wajen gyara al'amuranmu. Wannan jininka bai haɗu da shi ba. Ni haka kawai na gaya maka, ni jini na da shi bai haɗu ba ne. Jininka bai haɗu da shi ba. Ko ka je na ce ni haka kawai bai mun ba, baya burge ni gaya maka kwata kwata. At so what? Kai ba musulmi ne na ƙwarai ba. Idan kai musulmin ƙwarai ne, duk wani musulmin duniya kana son shi. Wannan shi ne. Da haka mu cire gaba a tsakaninmu. Bari in faɗi nukuta guda, na ga malam kamar lokaci ko?
Sanadin gaban mutum biyu. Ka san a duk daranni na duniya akwai daren da ta kai Lailatul Qadari? Babu. A wuni fa ba wunin da ta kai mene? Arfa. Inji Abdullahi ibn Abbas rahmatullahi ta'ala lahu, hibrul umma wa turjumanul Qur'an. Daren Lailatul Qadari wanda Allah madaukakin sarki yake budget and planning a cikinta. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, sai ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadr ta fi daranni dubu, watanni dubu kai. Shine yan analysis jama'atul isaiyar suka ce shekara nawa kenan? Shekara 80 da wasu abubuwa ko? Shekara 83 da wasu abubuwa. To duk da wannan, dubi darajar da ke cikinta, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dare ne wanda ake yin Allah madaukakin sarki ke budget and planning na mene? Na shekara. Ko ya haƙuri, za a ce malam mun kai lade a shekarar nan zai zama multimillionaire. Amma fa shi malam Hashimu, Allah saba malam Hashimu a nan. Amma fa shi malam Hashimu to kuɗin ne zai yi ƙasa. Duk a daren ake shiryawa. Idan Allah madaukakin sarki ya gama tsarawa a wannan shekaran, to a wannan daren ake tsara komi na budget and planning, abinda zai faru a shekaran. Wani a shekaran zai yi kuɗi, wani kuma zai samu tasgaro ne, wani zai yi gobara, wani kuma a daga shekaran zai samu promotion ne. Da mun zo matsalan promotion insha Allah, tunda ina nan a Abuja ne, na san kowa na fatan promotion. Allah ya sa yadda ake kai kawo a ma'aikatu, ministries da agencies, dan a kara ma promotion, haka kake ƙoƙari a sati kana samun promotion na karatun Qur'ani da kake a nan. Na ji an yi shiru. Allah sa yadda kake ƙoƙari daga level 07 ka koma level 08 ko 09, Allah ya sa haka. Ba tun shekara 10 da kake amma ba a amman ka zauna ba. A cikin Qur'anin ka akwai promotion? Na san bara rasa malaman Qur'ani ba a masallacin nan. Allah ya sa akan cika yan neman promotion a Qur'ani suna da yawa. Akwai da yawa? To gaskiya to aiki ya samu. Yadda ake neman promotion a agencies da ministries da suke Abuja, ya kamata ya zama masu neman promotion a karatun Qur'ani sun karu a masallacin nan. Yadda aka cika a nan ake karatu, yanzu kake saurara don ka ji abin da zaka gyara mene addininka. To yi ƙoƙari ya zama kuma ka samu promotion a karatun Qur'aninka. Kar ya zama tun shekaru 30 da suka gabata zaka iya karanta qul uhiya zuwa nasi, to kuma har a yanzu a nan kake. Sai wa? Sai ka ce an bar wa yara. Yi ƙoƙari ka samu promotion a karatun Qur'aninka. Allah ya samu dace. Dan haka a nan ake neman promotion a wannan daren. Manzo Allah sallama ya ce kai addu'a, Allah madaukakin sarki yana iya canja kaddaranka, saboda la yuradul qada'u illa du'a. In aka dace kana addu'a, sai Allah ya canja kaddaranka daga gobaran da zaka yi, sai Allah ya mayar maka da sabuwar mota hala zaka samu, ko sabon gidan zaka gina, sai Allah ya canja kaddaran. An gane? To duk abin da ke ciki, Nana Aisha ta tambayi manzo Allah ta ce idan Lailatul Qadar na gan shi me zan ci? Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kaga wannan addu'an yana da muhimmancin gaske matuka sosai. Afuwa akan rayuwa, in ka samu afuwa a rayuwa ka zauna lafiya. Afuwa a zamantakewa, afuwa a lafiya, shi yasa al'afiya da al'afu. In ka samu afuwa din ka huta. Ya ƙunshi komi wanda manzon Allah yake nufi na rayuwa. Don haka dubi falalan da yake ciki. Sai manzon Allah ya fito lokacin da aka gaya masa dalle ta gada tana kaza, ko 27 ko 26 ko da 3 ko da 4 ko da 5. Sai manzon Allah ya fito zai faɗawa al'umman musulmi. A lokacin zai gaya wa sahabbai, sai tarar da wasu mutane suna faɗa. Sai ya tsaya, sai ya abin da ya shafi sulhun ta tsakaninsu. A wajen sulhun nan Allah sai ya ɗage ranar, ya shafe ta a zuciyarsa. Saboda rikicin wa? Mutum biyu. Yanzu alal akalli musulman da suke rayuwa a duniya ana magana mutum biliyan ne da biliyan 1 ne da miliyan nawa? Analysis na 2023 mala jama'atul isaiyat In ba na manta ba dai, ina ga kamar biliyan 1 ne da miliyan 700, in ba na manta wancan lissafin ba, musulman da suke duniya. To duk sanadin wannan, yanzu mutane biliyan 1 nan da ɗori, sanadin mutum biyu aka mene? Yanzu kana lalibenta sai ka nema 21 ko da biyu ko da uku ko da huɗu. Aslan da an gaya wa manzon Allah ranan sulhun ta mutum biyu ya sa mene? Allah ya shafe ta cikin zuciyarsa. To dan Allah ka kimanta a Abuja, garin wa? Garin shugaban ƙasa kaɗai, gaban da ake, dan Allah rahama nawa da daga? Shi yasa muke cike da jarabawa ba dare ba rana. Da aka mu cire gaban da ke tsakaninmu, mu cire gaban da ke tsakaninmu, mu kasance masu yin afuwa wa junanmu. Idan Allah Maɗaukakin sarki zai ɗage daren Lailatul Qadari saboda hikimominsa, daga cikin hikiman akwai gaban mutum biyu. Dan Allah malam, kawai ka ɗauka a ƙwaryan cikin gari wanda wane baya magana da wane, wane ma ko makwabcinsa ma bai ma san shi ba, rahama nawa Allah zai ɗaga? To saboda haka lalle muna buƙatan garan bawul da gyara. Malam, aiki ya same ku, kuma wannan aiki aiki ne wanda dole za a tashi a wayar da kan al'umma akai. Don haka ƙarshen wancan hadisin, ka gane cewa duk lokacin da kake gaba da ɗan uwanka, to fa a lokacin fa sallanka da azuminka tsayuwa yake wajen Allah. Duk lokacin da kike gaba da ƴar uwanki, to ki sani fa sallanki da azuminki da kike da ƙoƙarin nafilan azumi da kike na Litinin da Alhamis, gaba ɗaya tsayuwa yake a sama. Don haka dole a yanzu fa gaba da kishiya dole ki bari, dole ki bar gaba da kishiya. Sannan gaba da 'ya'yan miji dole ki bari, gaba da uwar miji dole ki bari, gaba da ƙanwan miji dole ki bari, gaba da 'yan uwan miji dole ki ba su, dole ki sallame shi, ki sallami wannan a cikin rayuwarki. Idan ba haka ba, da sallanki da azuminki da ayyukan alkhairi da kike suna tsaye a wajen a sama, ba sa karasa wajen Allah sai ran da kika shirya. Sai kin bar gaba da kishiya, sai ka bar gaba da makwabcinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sai ya ce man la ya'manu jarahu bawa'iqahu, man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda ya ce wallahi bai imani ba, sai da ya faɗa su uku, ya ce wallahi duk wanda makwabcinsa bai aminta da sharrinsa ba. Ya uwa, idan mun fahimci wannan, ashe da ku gane jaulan da na yi, ina so in isar da sako guda biyu zuwa uku. Abu na farko, hukuma ya kamata ta dubi al'amarin Nijar, diflomasi na harkan diflomasi a shigar da shi don samar da maslaha. Abu na biyu, mu so junanmu. Abu na uku, mu cire gaba da ke cikinmu. Wannan shine silan samun dukkanin wani nasara a rayuwa. Mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewanmu, mu sanya Allah a gaba. Allah Maɗaukakin sarki zai zamo majibincin lamarinmu. Don shi Allah Maɗaukakin sarki yana da wata sunna tabbatacciya, shine sunnan Allah Maɗaukakin sarki wanda ba ta canjawa, shine in ahasantum ahasantum li anfusikum. Duk wanda ya kamata kansa yi wa, wa in asatum falaha. In kai mummunan ma fa ita da ka gani. Shi Allah Maɗaukakin sarki shi ya riga ya wadata da komi. In ya sha ma yudhibkum ne wa yati bi khalqin jadid. To amma gyaran in kuka yi shi, sai Allah ya ɗauki alkawari: wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihat la yastakhlifannakum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Duk abin da muke tsoro, duk abin da muke tunani, Allah zai amintar da mu da shi a kansa, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiryansa. Mu so junanmu, yayan uwa, mu cire gaban da ke cikinmu, mu watsar da saɓanin da ke tsakaninmu, mu zo mu haɗa kanmu akan gaskiya, mu yadda da haɗin kai, mu ƙaurace wa haɗin baki. Mu yadda da haɗin kai, mu ƙaurace da haɗin baki, don kuwa haɗin baki munafurci ne, amma haɗin kai wajibi ne akan mu gaba ɗayan mu. Wannan shine abin da ya sa Sahabban manzo Allah suka ci nasara, suka yi fatuhu Faris, suka yi fatuhu abin da ya shafi wani yanki na Rome, suka yi futuh al-islami. Aka wayi gari musulunci ya yaɗu har ya zo nan Afirka inda muke. Uqbatu bin Nafi ya samu dama na yada addinin musulunci har zuwa nan Kanan Borno. Dan haka ya uwa, ina mana nasiha, dan na ga gaba ɗaya mun yi laushi da ni da ku. Abin nufi ba ina nufin kun gaji da karatu ba, ina nufin maganan na ga ya ratsa ku tun lokacin da malam yake magana. To magana ne na gaskiya, amma matsalar shine idan an yi, yaya za a yi, daga ina gyaran zai fara? Daga kaina, da kai, da su, da ita. Gyaran zai fara ne daga cikin gidana da kaina. Ina nan Abuja, ba ruwana da 'yan uwana, saboda me yasa? Ba na buƙatar lissafi. Duk wanda ya kira ni, to ina ganin kawai na neman wani abu ne, sai in haifar da gaban da data sa tsakanina da shi, ya ruru inda ba zai neme ni ba. Duka wayannan abubuwan mu yi ƙoƙari mu zare su a cikin rayuwarmu, mu koma mu damƙi junanmu, mu yi riko da gaskiya, mu so junanmu. Wannan zai taimake mu wajen samun nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A ƙarshe, duk inda na ga taro irin wannan da magidanta, nakan ba da formula. Wai mutanenmu na soro sukan ce laƙani ko? Laƙani ne, amma daga taskan manzon Allah. Saboda sha'ani na rayuwa da ake ciki, akwai addu'a da manzon Allah yakan yawaita yin sa wannan yanayi da aka samu kai a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan addu'an. Hadisi ne ingantacce, al-Imam Tabarani ya rawaito shi. Yake cewa manzon Allah yakan yi addu'a, ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min jari su." Kan ce, ya Ubangiji Allah, ka raba ni daga sharrin mummunan makwabci. Ce, ya Allah, ka tsare ni daga sharrin mummunan makwabci. Dan ka san min sa'adati mar'il muslim, hadisin Adabul Mufrad na Imam Bukhari yake fara, yake cewa min sa'adati mar'il muslim, yana daga cikin agaji da taimako da Allah zai ma a rayuwarka, shine sai ya taimake ka da almar'atu salihah, mace ta ƙwarai, wajaru salih, da kuma makwabci na mene, wal markabul hani. Sai Allah ya haɗa ka da abun hawa mai kyau, ba irin abun da hawan da kana fitowa ƙofar gida sai kaga yara suna ƙwallo suna shan kwana ba. Sai ta ai baban su Abba zai samu turi yanzu. Kaga ai jarabawa ce ita. Sai ce wal maskanul wasi, ka samu kuma a gida ba na haya ba, gidanka ne. Manzo Allah ya ce wannan shine Allah ya taimake ka a rayuwa, Allah ka samu rufin asiri. Kar ka matsa dolen dole sai ka ebo haram da halal da komi, sai ka eba hauma hauma, kai sai ka yi kuɗi. Yana cikin abubuwan da ya jefa mutanenmu cikin fitina. Laysal gina an daharin, innamal gina gina'un nafs. Tarin dukiya ba shine mai na ba, ba shine dukiya ba, a'a, wadatar zuci. Allah na iya baka wadatan sai ya cire maka kwanciyar hankali. Kana da jarin biliyan 500, amma kuma hankalinka ba kwance yake ba. Allah na iya hada ka da wannan, sai Allah ya cire maka nutsuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda ke neman wannan nutsuwan, sai ya ce man ahabba an yusi lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi, ya ce falaysa rahimahu. Duk wanda yake so ya samu abin da ya shafi wato ainihin dukiya mai yalwa, kuma Allah ya bashi kwanciyar hankali da tsawon rai ya ci dukiya. Akwai wanda yakan samu tsawon rai amma baya cin dukiya cikin kwanciyar hankali. To kana so Allah ya hada maka ga tsawon rai ga kwanciyar hankali wajen cin dukiya, ya ce to falaysa rahimahu, ka je ka sadar da zumuntanka. Har a wayi gari kana Abuja a gida mai tiles da AC da POP da komi a ciki, mahaifiyarka tana ƙauye. Kana nan tare da mata, mahaifiyarka tana gidan gado, ɗakinta ba tiles, ɗakinta babu POP, ɗakinta babu fanka, ɗakinta babu tiles, ɗakinta babu abin da ya shafi carpet. Kana nan Abuja kana hutawa, a shekara so ɗaya kake zuwa. In ka ga dama, in ka tura mata naira 20,000 ta yi maka addu'a, sai ta fi sati tana ma addu'a, a lokacin da matarka tana cin sama da 150,000 a sati. Ka nemi kuɗi, amma baka nemi hanyar da za ka ci kuɗin cikin kwanciyar hankali ba, saboda ka watsar da iyayenka. Ka je ka gina rayuwan iyayenka. Ina faɗa wa mutane, na kan ce yana cikin jarraba wanda Allah ya yi wa iyaye a wannan zamanin shine rabin rayuwansu in ka iba suna kashe shi ne da a jikin raya 'ya'yansu. Sannan kuma jarraba wanda Allah ya musu, sai aka wayi gari 'ya'yan kuma iyayen ba sa cikin zuciyan yaran.
Haka ne? Bari baka misali basir da zaka gane. Yanzu a university kawai a shekara kana iya samu a session kana iya kashe wa ɗanka kuɗin da ya kai ma naira 600,000 ko miliyan 1 da ɗori. A daidai lokacin da inda za a ce yau kana kwance baka da lafiya a gida, ulsanka ya tashi, amma akwai wasa tsakanin Barcelona da Madrid, ba fa zai tsaya kusa da kai ya kwanta yana kusa da kai ba, yana lura da kai na mafifita ba, ga ka a kwance gashi a kusa da kai saboda ƙauna ba, in dai akwai wasan Barcelona da Madrid zai me? Zai tafi. Soyayya kenan? Ka karar da naka soyayyan jikinsa, kai kuma baka ransa. Ba fa ina nufin kar ka so ɗanka ba, a'a, ka so ɗanka, amma ka gane cewa babban jarraba wanda Allah ya wa iyaye a wannan lokacin shine sun fa sake nasu iyayen, sun kama 'ya'yan, suna tsammanin za su huta a jikin yaran bayan sun girma. To kuma sai Allah ya jarabce su da yaran, su kuma ba sa ransu. Mata da 'ya'ya a jikinsu ka ƙare, mahaifiyarka a daidai lokacin da za ka samu ita kanta ba tafi ƙarfin a bata kyautan 500 ba. Kai kana iya ɗaukan, matarka ma tana iya ɗaukan kuɗi da ya kai ma 100,000, 200,000 ta kyauta da shi, amma mahaifiyarka ba tafi ƙarfin a ganta a garin da take ba a mata kyauta ba. Kai a society mu fa kana iya samu a environment inda muke rayuwa, kana iya samun mutumin da yana nan Abuja da iyaye da ma iyayensa suna can Katsina ko suna Bauchi ko suna abin da ya shafi Kano. Wallahi idan ka je in ka zo nan ka ga masaukinsa, ka tafi can ka ga family house ɗinsu, ɗakin da mahaifiyarsa take, mai ɗan ƙoƙari shine wanda zai yi ƙoƙari ya gyara ɗakin, ya yi fenti wa ɗakin mahaifiyar. Mai ɗan ƙoƙari kenan. Wai ka ce rahama kake nema, kuma dan Allah tsoronka yake ji sai sa soyayyen ɗanka a cikin zuciyarka? Ai ka san kana bata wa kanka lokaci ne. Shi sa ka gama kashe masa kuɗin makarantar a university, kai shi private university, kai shi United Kingdom, kai shi America, kai shi ina ne, kai shi ko ina ne, kai shi Malaysia, kar ya dawo sai ya samu PhD, amma baka ransa. Wallahi dole mu gyara wannan nukutan, dole mu yi ƙoƙari mu gyara. Da haka ya ce wa min zawjatin Allahumma inni a'udhu bika min jari su, ya ce Allah ina neman ka tsari daga sharrin mummunan makwabci. Sai ya ce wa min zawjatin tushayyibuni qabla al-mashib, Allah ka raba ni da macen da ta sani furfura kafin lokacin furfura na yi. Alaji kaga idan Allah ya jarabce ka da mata, kana tafiya kai kadai da ka dinga magana, kana tafiya da ka dinga ce ba zai yiwu ba a gidana. Duk lissafin ka sai ta kunce maka shi, duk lissafin ka sai ta kunce maka shi. Shi yasa idan na ga malami yana ƙoƙari wajen kira zuwa ga da'awa da jajircewa, idan na yi masa addu'a sai in ce Allah kuma ya karfafi iyalansa da ƙarfin hali, Allah kuma ya musu albarka, Allah ya sa su ci gaba da ayyada shi. Dan idan babu tallafin iyalai, duk yanda kake so ka isar da saƙon ba zai yiwu ma ba, sai ya zama akwai matsala. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba, na san lokaci yayi malam, ƙarƙashin wannan addu'a wa min zawjatin tushayyibuni qabla al-mashib wa min waladin yakunu alayya rabban. Manzo Allah kan addu'a ce ya Allah ka raba ni da dan da zai zama min Ubangiji, dan da zai zama min Ubangiji, kamar yadda yanzu iyaye suke yi, gaba ɗaya rabin wahalan sa kan ƴaƴansa yake, shi ya manta da nashi iyayen, kuma sai Allah ya jarabce shi da yaron. Wa min waladin yakunu alayya rabban, sai ce wa min malin yakunu alayya azaba, Allah ka raba ni da dukiyar da za ta zame min azaba. Da yawa daga cikin mutane ma yau suna mallakan dukiyar da za ta zame musu azaba ne. Kai kaɗanka ka kwashe ba ta hanyar kasuwanci ba, abin da mutum 100,000 za su iya amfana da shi. Da jana ma lissafin tiriliyan 1 biliyan 500 mutum ɗaya shi kaɗansa me zai yi da shi uku? Kuma ba wani abin da yake wa addini, ba abin da yake wa rayuwa, kawai ya ajiye ne jos kawai abin da ya shafi menene figo ne kawai wanda yake yawan karantawa da bibiya, ya zama musiba. Sai ya ce wa min khalilin makirin, Allah ka raba ni da mummunan aboki wanda ainihu tar'ani yana kallona da idanunsa, wa qalbuhu yar'ani yana kiwata ta da zuciyarsa. In ra'a minni hasanatan dafanaha, yana ganin alkhairi na sai ya rufe, wa in ra'a minni sayyi'atan adaaha, yana ganin sharri na sai ya yada.
Manzo Allah ya ce ka nemi tsari daga wayannan abubuwa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Magidanta da masu son shiga ta ciki, ai riko da wannan addu'an a dinga yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu samu makwabtaka na ƙwarai. Allah ya haɗa mu da matan da za su kasance masu ƙarfafa mu akan addinin mu. Allah ka raba mu da jarrabawa na yara masu shaye-shaye wanda suke kuma Allah shiryar da su. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu dukiya mai albarka. Allah madaukakin sarki kuma ya raba mu da mummunan aboki. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wanke zuciyar mu. Allah ya kara mana ikhlasi. Da haka ya ƴan uwa, ina ga insha Allah ta'ala wannan shine dan takaitaccen sako da nake ɗauke da shi. Nace ba karatu zan yi ba, malam ne ya matsa mu. Insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya ƙara mana albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya dage mana kuncin rayuwa da ake fama da shi. Kuma lokaci ne wanda ya kamata mahukunta da mawadata a unguwar nan a Garki zaka iya samu akwai mawadacin da shi shi kaɗansa zai iya dage kunci wa mutum sama da mutum 500. To yanzu ne lokacin da zaka cire dukiyanka ka samu aikin, ka samu hanyar aljanna. A jihar Bauchi akwai mutumin da ya zo ya sayi kusan abinci ya sa aka raba wa mutane kusan mudu 20, sai da ya raba wa mutum sama da mutum 3,000. To kaga wannan ya nema wa kansa hanyar tafiya gidan aljanna cikin sauƙi. Kuma wallahi karkace kuɗin raguwa zai yi, karuwa zai yi, saboda manzo Allah ya ce ma na qasas sadaqatun min mali, sai ce wa ma zadallahu abdan bi afwin illa idza wa ma tawada ahadun lillahi illa rafahu Allah. Babu wani sadaka ba ta karyar da dukiya. Kuma dole sai an isar da sako na cewa mawadata su gane taimakawa malamai fa ba fa taimakon addini ba ne, wannan taimakon malami ne. Ku yi haƙuri, na san wannan saƙon baya faranta mu wasu daga cikin malaman mu rai, amma dole ne wal haqqu yuqal. Da yawa daga cikin mawadata suna zata taimakon malamai taimakon addini ne. Eh, taimakawa malami taimakon addini ne ta wani fanni, amma fa ka gane dan ka ba wa malami miliyan 100 baya gwada ka taimaki addini. Sai dai idan shi din ka bashi ya taimakawa addinin ne. Ina fata an gane. Da kan mawadatanmu ya kamata ku gane, ka ware kuɗi miliyan 100, miliyan 200, miliyan 50 ka tunkuɗa ma wani malami ya koma yana sheke, yana hawa manya-manyan motoci, yana gasan manyan riguna. Wannan fa ba fa shine ka taimaki addini ba. Wannan baya cikin fikiran da muke so ta ci gaba da yawo. So muke yi a kankare ta a kwakwalan jama'a. Ya kamata ku gane cewa ku nemi malaman Allah wanda za su dinga raba wa mutane abin da ya dace. Jama'a suna cikin wani hali, masallata suna fama da kansu. Akan yi ruku'u mutum ya manta da ruku'u ake yi. Malam, da saboda haka ya kamata mawadatan su san menene. An fagi sallah a masallacin da liman aka ji an dago daga ruku'u ya ce bai sani ba malam. Bai sani ba. Ya dago da idan ya tafi ruku'u ya sake ce sai da ya zo, sai da ya dago raka'a na biyu, ashe yar 10,000 sa ne da kyar ya samo ta, sai aljihun ta makale ta yi baya. To ka samu mafi mamaki na gaba, bayan ya idar da sallan, ba Allahu akbar Allahu akbar kamata ya faɗa ba. Kalmansa na farko da ya fito bakinsa bai fa sani ba, cewa yake Allah ya kyauta. Ai ka san fitinan ta kai inda ta kai malam. Duk wata rabin ɗumaninan jama'a a cikin sallah fa an cire musu shi saboda talauci malam. Mawadatan mu kuna zaune kuna kallo. Ya kamata ka saya wa kanka aljanna yanzu haka. Akwai malaman Allah wanda in ka ba su za su isar, su ya kamata ka nema ka ba su su isar. Al'umma suna cikin wani irin hali, ka ceto mutane daga halin da suke ciki. Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya, Allah ya datar da mu insha Allah ta'ala. Wannan shine takaitaccen saƙon. Allah ya datar da mu. Nayi farin ciki da haɗuwa da wannan fuskoki masu albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, Allah ya dage mana kuncin rayuwa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya hada zukatanmu. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunar juna da soyayya. Allah ya tabbatar da mu akan aqida wanda yake tabbatacce, aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya cire saɓani da ke tsakanin malamanmu. Allah ya fahimtar da su addini. Allah ya ƙara mana dogewa da tsayuwa akan tauhidi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka ba mu juriya da haƙuri akan dukkanin abin da za mu fuskanta akan haka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Karatu su malam ne suke yi, amma mu dai karambani muka yi. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am malam.
Wa daga zuciya to zuciya take tafiya. Idan magana tana fitowa daga baki, iyakacin ta kunni nan za ta tsaya. To kaga wannan alhamdulillahi al'umma sun fahimci wannan saƙon. Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa. Babu ko shakka dakta Kai daga ji ka san dakta ɗin ne. Kuma waɗannan matasa wato su ne tashin hankalin 'yan bida'a. Dan bida'a bai warware da wasu baya ga wasu sun taso, bai warware da to haka dai za a ta yi har gaskiya ta yi halinta. To Allah ta'ala ya taimake mu. Wa'annan matasa da Allah ya azurta mu da su a cikin mu, muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwarsu da kuma ƙara musu albarka. Allah ta'ala ya sa su amfane musu amfani musulunci. Akwai wa'azi da za a gudanar na ƙaramar hukuma na Amak in Allah ya kai mu jibi Asabar. An fahimci wannan ko? Muna sanar da 'yan uwa a zo wannan wa'azin, da fatan kuma za a yi ƙoƙari a zo. Kuma in ban manta ba gobe insha Allahu a lokacin Juma'a zan sake ba da wannan ƙarin sanarwa, amma kai ma ka sanar da wanda Allah ta'ala ya sa kana iya sanar da shi. A nan masallacin za a yi wa'azin na ƙaramar hukuma, wato mu ne nan masu masaukin baƙi. Da wannan ma muke ina 'yan agaji, ku tashi ku zagaya abinda muka saba yi na neman gudunmuwa, a ba da wannan taimako da za a bayar don mu tari baƙinmu da za su zo su yi mana wa'azi su karantar da mu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Bayan wannan kuma wanda yake so ya taimaka da ruwa ko abinci ko wani abin da ya san zai ba da gudunmuwa don gudanar wa'azin, to muna fatar 'yan uwa za a yi wannan. Daga cikin abubuwan da malam ya ambata, wato ban so komi na yi magana a kai ba, amma abu ɗaya ina ƙara jaddada shi. Wallahi jama'a muna buƙatar haɗin kai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma haɗin kan nan yana fara daga gida, kamar yadda malam ya mana karatu. Ina mamaki a ce mutum ya ɗauki gidansa ya raba kala-kala, in dai ba lalura aiki ba. To ya kamata mutum ya haɗe kan iyalansa domin a fara samu daga nan. Allah ya saka wa malam da alkhairi akan wannan ainihin tunatarwa. Ni kuma ina neman addu'a ni ma, ba kullum ku ta turo min neman addu'a ba. Kamar yadda aka sani, wani lokaci na ɗan yi tafiya saboda yaro da bai ji daɗi ba, haka rayuwar take. To lallai wannan yaro har yanzu yana asibiti, kusan akalla ya kai wata guda kusan yana kwance a asibiti saboda aiki aka yi masa a hanji, ana na ana ta fama. So dole abubuwa muna buƙatar addu'a 'yan uwa don ganin yaron ya samu lafiya. Akwai shi ma ɗan uwa Malam Duhu na Kubuwa, shi ma yana nan Garki ko da yaro a asibiti. To muna roƙon Allah duk ya ba su lafiya. To kuma rana ita yau Allah ya azurta ni da ƙaruwa ta haihuwa 'yan biyu. Insha Allah an samu Salim da Salima, da fata za ku sa su addu'a. Wannan kuma in ba na ɓace ba ina ganin yanzu na tafi 35. Biyu ba su nan da rai, amma 33 suna nan. Nan da wata 2 in Allah da ina sa ran wasu haihuwar. Ban gaya muku cewa ba zan bari ba. Ya jama'a, wallahi ya shekhana, Allah shine Allah. Iyali tana asibiti za a yi mata aiki, yan biyu, wancan bai da lafiya. An fahimta ai abubuwa da wasu matsalolin, amma wallahi hankali na kwance, kuma duk wanda aka yi ba wanda Allah ya sa na kasa. Da wannan muke ga 'yan uwa su rabu da wani su kama Allah. An fahimta ai? Muna faɗin wannan dan mu ƙarfafe ku daga ƙaryan maƙaryata. Iyakata kenan. Ka kama Allah ka bar wani Allah. An fahimta ai? Duk abin da aka ce negative ɗinsa ake kallo, illa kawai. Wani ce amma kana jin jiki, na ce ƙwarai kuwa. To dama namiji mai aikin shi.
Gaskiya ne.
To Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Akwai magana da ta taso ake ta ɗanyi na maganar rusau, ba dogon magana zan yi akai ba. Cutarwa ta riga ta faru a kanmu, tunda an turo mana irin mutumin da aka turo mana, amma babu wani mutum da addu'a ba ta maganinsa. Kun gane sirrin? To abinda zan fara da shi shine tun daga yanzu a yi ta hasbunallahu. Yawwa, duk wanda yake so ya cutar da al'umma, don na san akwai wanda a nan garkin aka haife shi, in ka kore ina zai je? Ga su da yawa. Mu da muke ganin baƙi ne muka zo kwanan nan, ko ni ina neman shekara 20. Kaga magana ba ƙarama ba ce. Mutane sun saka dukiyarsu a guri ba haka, rana ɗaya kawai wani isha giya itatul izo in rushe wannan abin gaba ɗaya.
Ko ba shine ba? Wace irin ƙasa ce? Ko ina America akwai talaka wallahi. Ingila akwai talaka, ko ina akwai sha'abiya inda talakawa suke. Saboda babu inda fili yake a Abuja, na sha faɗin wannan, da talaka zai iya saya. In dai talaka ne kuma ya gina kai, yana da kama da wahala. Kuma wurin inda akwai mutane yana da kama da wahala. So don haka a yi ta addu'a, addu'a muke cewa a yi, duk da cewa banda addu'a ko wasu abubuwa yadda unguwannin nan aka lissafa su, kamata ya su zo su haɗa kai domin yaƙar sharri in ya taso musu. Kar ka bari sai yaƙi ya zo ma gida, kai za ka tunkare shi. Kafin mutum ya kai ka, ka kai shi inda za a tasa shi gaba. Wannan ya kawo ƙarar shi, wancan ya kawo ƙarar shi, duk a haɗa mai to shikenan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.